عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل
أعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. وتقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. من العذاب والعنهم لعنا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah. To yanzu za mu yi ga abin magana a maulanmu kuma shehinmu a Sheikh Tahir zai mana bayani na godiya da kuma abin da ya sauwaka kafin mu shiga cikin karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أشرف المرسلين وعلى حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dawo da mu cikin wannan shekara mai albarka, wannan rana mai albarka, a kuma cikin wannan dare mai albarka, a farfajiyar majalisar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mai albarka, a gaban Sheikh Man Sagir Sufi mai albarka da sauran har da hukumomi, har da yara, har da 'yan mata, har da duk wanda ya zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko mu ce alhamdulillah Allah sallallahu alaihi wasallam, idan 'yan uwa musulmi suka haɗu suka yi hamdala sau uku a jere, Allah ya gafarta wannan al'umma din. Shi ne hikimar muka yi wannan. Da farko za mu sunantu da sunna irin ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. La ilaha illallah, ba daga baki ba. La ilaha illallah, A cikin tarihin Shehu Ibrahim, duk yadda ya je majalisi sai ya jaddada wannan kalmar shahada a dukkan al'ummar ku. Da aka shi yasa muka sunci da shi. Kuma suna ta biyu wanda za mu sunnantu da ainihin Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa a wato laha hilaluhu. To sunantuwa da za mu yi shi sai mu ce hani'an lana laha hilaluna. Kamar da shi Ibrahim ya ce farin ciki ya tabbata ga Ibrahim, watansa na Rabiul Awwal ga shi nan yana kyallawa, kyalkyalinsa ya cika duniya. To shi ma muka sami cewar watan mu ya kama na Rabiul Awwal, har yanzu ga shi na cikin da masani. Da haka alhamdulillah, ni ma ba wani bayani zan yi ba illa ne addu'a a Shek Mai Wurjadu. Allah ya kara masa haske a kabarinsa. Sharif ya bubugar da alkhairai wanda ba su da iyaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin hadisinsa, iza mata ibn adam in ka amaluhu illa min salasa. Idan ɗan adam ya mutu, duk ayyukansa an dace, sai dai abu uku. Annabi ya yi gaskiya. Waladun salihan ya da ubi, ka mutu ka bar ɗa na gari irin ma na saki kuna ya ci addu'a. Sannan wa ilman yantafa'u bihi, shine muhallin shahid, ka ba da ilimi wanda al'umma za su dinga amfanuwa da shi. Ku duba irin Sheikh Sharif Sani yadda ya ɓuɓɓugar da ilimi a bayan Allah. Duk duniya idan ka shiga sai ka samu ɗan wudar. A Madina akwai ɗan wudar, a Madina, Madinatul Rasulullahi. Ya ɓuɓɓugar da alkhairai wanda gashi alherinsa yau a wannan dare ba a san irin alkhairin da Allah zai kai kabarinsa ba sai Allah. Da aka mun gode masa, Allah ya ƙara masa haske a kabarinsa, ya narkar da mu cikin son manzan Allah. Duk maulidai idan an haɗu za ka ga maulidin ‘yan murjadu ya fita daban. Kuma wannan haka yake, haka yake. Don duk taro da kaje, in dai ‘yan murjadu ne suke yi, za ka ga mutanen a nitse, ba wa'azi na zagi. Ni ne ma wani lokacin da ke da shigo da wasu abubuwa, amma za a ga mutanen a nitse, diwanin Shehu Ibrahim ake karantawa. Diwanin Shehu Ibrahim kuma annabi ne zalla, shi kadai ne a ciki. Sai littafin Asalin Usuli fi Takwinil Kainati wanda Sharif ya rubuta, shi ake karantawa har gari ya waye ana faɗan manzan Allah. Ba za a kira wani malami ba ma ya zo ya ci kware-kware, ɗan wane ne, ɗan wane ne, a annabi zalla sai na Rasulullahi. Haka mun gode wa Allah da Allah ba mu wannan malami a Azare. Ba za mu ce masa matashi ba, shehi ne. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, a halifar sai na Umar sai ya ɗauko Abdullahi bin Abbas sai ya shiga cikin dattawa. Ashe akwai wasu dattawa ransu ya baci, sai suka ce, ya kai sarkin mumine, yaya kake shigo mana da wannan yaro, muna da 'ya'ya irinsa? Sai na Umar ce, ku yi haƙuri. Wata ran sai da majalisa ta cika, sai ce, mai ake nufi da iza ja'a nasrullahi wal fata har ya zuwa ƙarshen aya? Kowa ya fassara kaza da kaza, kaza da kaza. Sai suka Sai na Umar, Allah ƙara masa yadda, sai ce ya Abdullahi bin Abbas, a haka za? Ya ce la. Haka fassara take ce ba haka ba ne. Ai daga nan ya wuce yaro a wajensu. Baka masu giru, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara maka nisan kwana, Allah kuma ya kiyaye ka daga sharri masu sharri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka matsayinka, kuma Allah ya ƙara ma haƙuri akan tafiyar da jagoranci. Da duk wanda yake jagora ne ko a gidansa sai ya haƙuri, balantana wanda yake jagorancin al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Duk wanda ya halarci wannan fili, muna gode wa Allah, muna gode masa. In baka gode wa mutane ba, manzo Allah ya ce ba ka gode wa Allah ba. Da haka mun gode muku al'umma da kuka amsa gayyatar mu, kuka halarta, kowa da shauƙinsa. Allah ya bai kowa gida lafiya. Mutanen mu suka zo daga gari gari daban-daban da wanda muke tsammanin za su zo, kowa Allah ya kawo shi lafiya, ya mai da shi gida lafiya, albarkacin mai gida sai na Rasulullahi. Wani wanda ya halarci wannan fili mai albarka, Allah muna tawassuli da manzon Allah, duk bukatunsa da wata damuwarsa, Allah ka biya mana gaba ɗaya, da yan manyanmu da yaranmu da ƴan matanmu da duk wanda ya halarci albarkar manzon Allah. Muna cikin bayani sai ga alƙali Barhama, shi ma wanda ya tunkaro wanda duka kuma wanda ya shi Allah saka masa alheri. A yan uwa, sanata ne Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara zaman lafiya. Na su alhamdulillah. Sannan abin da manta ban gaya mana ba shi ne a Sheikh Malam Awal Sufi ya ce shi ma na nan yana zuwa, kuma yana murnar maulidi, an kai mai takarda har gida, an karrama shi, yana nan shi ma yana zuwa cikin wannan taro na gudanin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Riwayar nan ko kuma kisan nan ta cikin littafin Rawdul Fa'id, wanda ba ta cikin ajanda da za mu karanta. To amma a wannan daren sai aka ce a fito da ita a karanta wacce muka karanta bara. To shi ne dalilin da ya sa bana ma za mu karanta ta insha Allah. عليك صلاة الله ثم سلامه ألا
عليك
Ya mafi girman dukkanin wasu masu girma, duk wani mai girma yana ƙasa annabi. Na.
يا أجمل الأنام.
Ya mafi kyawun halittun Allah baki ɗaya kan.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare ka.
أيا سيد الأموات.
Ya Ya mai ceton kasautattu, farin ciki ya tabbata ga bawa
يا إذ أتى بك يا أتى
wanda ya gabato yana koyi ne da koyarwar ya Rasulullah.
وهذا لفظ
Wannan lafazin da nake zinariya ne
أن أصبت
lokacin da nake tsara shi,
بوصف صفات المصطفى
sanda nake siffanta siffofin zaɓaɓɓen Allah,
سيد الأنام
shugaban talikai.
ورفعت وذاك رسول
In ba ka gane ba, shi ne annabi,
يا مسلم الأمم.
ya majinginar dukkanin al'umma.
تآمنت
Ni kan na maka ce,
حتى قيل إني أكون
har sai da aka ce lalle ni ma'abocin makancewa ne, babu wani kokwanto
ولا غير أن المصطفى شافع الإمام.
cewa zaɓaɓɓen Allah shi yake Wafati irin na abota karanci.
وقصته
Kisar wannan bawan Allah
تهوير العقول
tana jijjiga ƙwaƙwale
والأفهام.
da tunani.
وذلك
Kisar ta kasance cewa wannan bawan Allah
أن آمرا كان يعبد صنما
ya kasance yana bauta wa gumaka ne daga cikin gumaka.
من الأصنام، ويدعو ابنته أمامه.
Yakan kawo ɗansa ya ajiye a gaban wannan gunki.
ويقول: هذه ابنتي سقيمة،
Sai ya ce, wannan ‘yata ce mara lafiya,
فداواها،
kai mata magani.
وإن كان لها عندك شفاؤها
Idan har warakar ta kasance a gare ta,
فاشفع من بلائها
ka warkar da ita daga masifarta, ka ba ta lafiya.
وآفاها. وأقام على ذلك سنين.
Ya zauna a kan haka tsawon shekaru, zai kawo ta gaban gunki, haka zai ɗauke ta ba tare da ta warke ba.
وهو لا يطلب لها من السنن حاجة.
Na?
وهو لا يطلب لها من السنن حاجة.
Bai kasance yana neman wata buƙata a ‘yarsa ba a gurin wannan gunki,
ويأتيها.
kuma ya same ta.
فلما أبت عليه نسمات عنايته
Lokacin da wannan iska ta inaya ta kaɗa a gare shi da dacewar Ubangiji da shirya daga Ubangiji,
بالتوفيق والهداية، قال لزوجته:
sai ya ce wa matarsa,
إلى متى نعبد هذا الحجر الأصم؟
har yaushe za mu ci gaba da bauta wa wannan dutsen da yake bene, wanda yake kurma kuma bene,
أبكم لا ينطق ولا يتكلم،
baya magana, baya furci, baya magana?
وما أظنه على دين أقوم.
Ni ina ganin wannan gunkin baya kan addini madaidaici.
فقالت له زوجته:
Sai matar ta ta ce masa,
اسلك بنا سبيلا
to ka shigar da mu wani tafarki
عسى نرى إلى الحق دليلا.
wataƙila za mu samu dalili zuwa ga gaskiya.
فلا بد لهذه المشارق والمغارب
Ba makawa a bisa gabacin duniya da yammacin da
من إله الخالق.
dole sai ya zamo akwai Ubangiji da ya halicce ta.
وبينما هو على سطح داره
Suna nan a cikin tsakiyar gidansu,
معتكف على صنم
sai durƙusa a gaban gunkinsu.
إذ تراه
Na.
إذ هو شاهد نورا
Sai ya hangi wani haske
قد طبق الآفاق
ya rufe sansani,
وملأ الوجود بالضياء
ya ga kasantattu sun cika da hasaku,
والإشراك.
haske yana tashi ta ko'ina.
ثم كشف الله عن عين بصيرته
Sai Allah ya yaye daga idanun basirarsa
لينتبهوا من نوم غفلته.
dan su farka daga ɓatan nan nasu.
فرأى الملائكة
Sai ya ga mala'iku sun sauko,
قد اصطفت وبالبيت قد حفت،
sun kewaye gidan.
ورأى الجبال ساجدة
Ya ga duwatsu sun yi sujada,
والأرض هامدة
ya ga ƙasa an miƙe ta,
والأشجار قد تمايلت
ya ga bishiyoyi duk sun karkata,
والأفراه
farin ciki
قد تكاملت.
ya cika.
وسمع مناديا ينادي:
Sai ya ji mai faɗa yana faɗa,
قد ولد النبي الهادي.
yana cewa an haifi annabi mai shiryarwa.
ثم أتى إلى السند،
Sannan sai ya taho gurin wannan gunki,
فإذا هو منكوس
sai ya ga gunkin ya kifa,
وقد ألته الذلة
kaskanci ya gane shi,
ووافت إليه الأكوس.
sunkuyawa ta durƙusar da shi.
فقال لزوجته: ما الخبر؟
Sai ce wa matarsa, wai menene labari da yake faruwa?
ثم حدق إلى السنم بالنظر،
Sai ya kura wa wannan gunkin idanu, sai ya ji gunkin yana cewa, ku saurara,
فسمعه يقول: ألا إن النبأ العظيم قد صدر.
faɗakar wannan mai girma ta bayyana.
نعم، وولد من تشرف به الكون.
Kasantattu za su ɗaukaka da albarkacinsa.
وافتكر.
Za su yi alfahari da shi.
وهو النبي المنتظر.
Shi ne annabin da ake saurare.
الذي يخاطبه الحجر والشجر.
Wanda duwatsu da bishiyoyi za su ringa yin zance da shi.
وينشق له القمر.
Shi ne wanda za a tsaga masa wata.
وهو سيد ربيعة ومضر.
Shi ne shugaban Banu Rabi'a da Madar.
فقال لزوجته: أتسمعين ما يقول هذا الحجر؟
Sai ce matarsa: Kin ji abin da wannan gunkin da muka sassaƙa da dutse yake faɗa?
قالت له:
Sai ta ce masa:
سله.
Ka tambaye shi.
ما اسم هذا المولود؟
Mai sunan wannan abin haihuwa mai girma haka?
الذي شرف الله به وجوده.
Wanda da shi ne kasantattu za su ɗaukaka.
فقال: أيها الحاتف.
Sai ya ce, ya kai wannan hatifi.
المتكلم على لسان هذا الحجر.
Wanda yake magana a bisa harshen wannan dutsen.
الجلمود.
Wanda yake daskararre.
بالذي أنطقك.
Ina maka magiya da Ubangiji da ya baka iko kai magana.
كما أنطق الجلود في يوم مشهور.
Kamar yadda Allah ya ba zai baka iko fata da gaba da komai ya yi magana ranar gobe kiyama.
ما اسم هذا المولود؟
Menene sunan wannan abin haihuwar haka?
فقال: اسمه
Sai gunkin ya ce: Sunansa Sayyidina Muhammadu.
المصطفى.
Kuma shi ne Mustafa.
بين الزمزم والصفا.
Na?
بين زمزم والصفا.
Tsakanin Zamzam da Safa.
أرضه.
Nan ne ƙasarsa, a nan za a haife shi tsakanin Zamzam da Safa. Ubangiji ya maimaita mana.
آمين.
Na da annabi. Eh, ga gidan nan yana nan a bayyane. Eh, shi ne ɗaya da suka mai da shi laburari a yanzu. Nan yadda aka haifi mai gida tsakanin Zamzamu da Safa. Masoya annabi suna zuwa su yi ziyara. Babban abin daɗi ma, wanda suka saka suna kore mutane idan sun zo, a cikinsu akwai masoya annabi. Wasu suna korewa, in kun tafi wasu kuma za su jawo ku su ce ku zo ta nan, sai su zagaya da ku ta baya, za su ce muku daidai nan ne ɗakin sai dana na Aminatu, ka matsa ka yi addu'a. Haka wani bawan Allah ya mana. Sai da suna kora ba za su bari ku zauna a gun ba. Dan tsabar walakanci ma, ta gurin da ya kamata a tsaya ɗin sai suka sa takalma ake ajiyewa a gurin. Takalma ake ajiyewa. To wannan kuncin shi ne yake ba su labari. Har da gurin da za a yi fa annabi sai da ya gaya musu za a yi shi a tsakanin Zamzam, Zamzam da kuma Safa, dutsen Safa na.
بين كتفيه علامة.
A tsakanin kafaɗinsa akwai wata alama.
يظله غمامه من الحجير.
Sannan kuma gajimare zai ringa kiyaye shi daga tanderin rana.
فقال لزوجته:
Sai wannan bawan Allah ya ce wa matarsa:
اخرجي في طلبه.
Ki fito mu tafi nemansa.
لنهتدي إلى الحق بسببه.
Dan mu shirya zuwa da gaskiya da sanadinsa.
وكانت ابنته سقيمة.
Yesu ta kasance mara lafiya.
في أسفل الدار.
A can dai ba cikin wannan gidan.
مقيمة.
Tana kwance cikin jinya.
فلم يشكر.
Ba su yi auni ba.
إلا وهي معهما على سطح الدار.
Sai suka ganta a tare da su a tsakiyar gidansa.
قائمة.
Tana tsaye.
فقال لها: يا بني.
Sai ya ce mata: Ya ke ‘yata.
وأين مرض الذي تجدينه؟
Ina jinyan nan da kike tare da ita?
نعم. وسكنك الذي كنت تكابدينه؟
Ina rashin lafiyan nan da kike gogayya da shi?
وسهرك الذي تواصليه؟
Ina rashin baccin nan naki da kike sadar da shi?
فقالت: يا أبت.
Sai ta ce, ya kai babana.
بينما أنا قائمة نائمة.
Ina nan a kwance.
نعم. في طيب أحلامي.
A cikin daɗin mafarkina.
إذ رأيت نورا.
Sai na ga wani haske.
أمامي.
A gabana.
وشخصا.
Sai na ga wani mutum.
قد أتاني.
Ya zo min.
نعم. فقلت.
Sai na ce.
ما هذا النور؟
Wannan wani irin haske ne haka?
الذي أراه.
Wanda nake ganinsa.
والشخص الذي أشرك على نوره.
Wannan wani mutum ne haskensa yake tashi.
وسناه.
Da haskensa.
فقيل لي.
Sai aka ce min.
هذا نور سيد ولد عدنان.
Wannan shine hasken shugaban Adnana.
نعم. الذي تأثرت بمولده الأكوان.
Wanda kasantattu za su ɗansana su haskaka da haihuwarsa.
قلت.
Sai na ce.
أخبرني عن اسمه.
Ki ba ni labarin menene sunansa.
قال.
Ya ce.
محمد.
Sunansa Muhammadu.
وأحمد.
Kuma sunansa Sayyidina Ahmadu.
يرحم الآني.
Yana taimakawa gajiyayye.
ويعفو عن الجاني.
Yana yin afuwa ga wanda ya cutarwa.
فقلت.
Sai na ce.
فما دينه؟
Menene addininsa?
قال حنيفي رباني.
Ya ce zai kasance addinin Annabi Ibrahim ne mai ɗayan ta Allah.
قلت.
Sai na ce.
فما نسبه؟
Menene nasabarsa?
نعم. قال قريشي عدناني.
Ta ce ba Ƙuraishi ne kuma ba Adana ne.
قلت.
Ta ƙara tambayarsa.
فمن يعبد؟
Wa yake bautawa?
قال.
Ya ce.
المهيمن الوحداني.
Ubangiji ne yake bautawa, kuma zai zo yana bautawa Ubangiji ne wanda yake shi shi kaɗai ba shi abokin tarayya.
قلت فمن أنت أيها المخاطب؟
Sai ta ce, to kai ɗin wane ne da muke zance da kai haka?
الروحاني.
Wanda ba jiki ba ne kai haka.
قال.
Sai ya ce.
أنا من الملائكة.
Ni ina daga cikin mala'iku.
الذين بشروا بجماله الداني.
Wanda aka umarce mu mu je mu yi bishara da jamalarsa wanda ta kusanto.
قلت.
Sai na ce.
وما تشاهد ما أنا فيه من العلم.
Ba ka ga irin rashin lafiyar da nake gogayya da ita ba?
وتراني.
Shin baka ganni ba?
قال.
Sai ya ce.
توسلي بجاهه.
Ki yi tawassali da alfarmarsa.
فقد كان ربه الكريم الداني.
Ubangijinsa mai karamci ya faɗa.
قد أودعته سري.
Allah ya ce na sanya sirri na a cikinsa.
وبرهاني.
Na sanya hujjata a cikinsa.
ولأجيبن من به دعاني.
Allah ya ce wallahi zan amsa wa wanda duk ya roƙe ni da ayi tawassuli da shi.
ولأشفئنه يوم القيامة.
Da sannu zan ba shi ceto ranar gobe kiyama.
في من أساني.
A cikin wanda suka saba mu.
فمددت يدي.
Ta ce sai na miƙa hannayena.
وبناني.
Da ‘yan yatsuna.
ودعوت الله بجاهه.
Na roƙi Ubangiji na ce ya Allah dan alfarmarsa.
نعم. كما بصرت.
Na.
نعم. ودعوت الله بجاهه.
Na yi addu'a na roƙi Allah na ce ya Allah dan alfarmarsa.
نعم. كما بصرني.
Kamar yadda ka gani.
وهداني.
Ko kamar yadda ka fahimtar da ni ka shirya da ni.
ثم مررت بيدي على جسمي.
Ta ce sai na sanya ko na ja hannaye na a bisa jikina.
وجسماني.
Da dukkanin jikina.
فاستيقظت.
Sai na farka a mafarki.
وأنا صحيحة كما تراني.
Ina mai cikakkiyar lafiya kamar yadda kake ganina.
فقال آمر لزوجته.
Sai Ƙamiru ya ce wa matarsa.
إن لهذا المولود سرا.
Lalle wannan abun haihuwa akwai wani babban sirri a tare da shi.
ونبا.
Akwai faɗakarwa mai girma a tare da shi.
ولقد سمعنا ورأينا.
Haƙiƙa mun ji abubuwa daban-daban tun kafin mu riske shi.
من آياته عجبا.
Mun ga abubuwa na ban al'ajabi a cikin ayoyinsa.
نعم. ولو قد أن في محبته أودية.
Ya ce wallahi zan yanke tsanani a cikin soyayyarsa.
وربا.
Na'am.
وربا.
نعم، ولأجدن في رؤيته طلبا.
Zan zage dantse wurin na same shi, na riske shi.
فصاروا مجدين.
Sai suka kasance suna wato ƙoƙari, suna tafiya.
ولمكة قاصدين.
Suna masu fuskantar garin Makka.
إلى أن وصلوا إليها.
Har sai da suka shiga garin Makka.
نعم، وقدموا عليها.
Suka fuskanta gare shi.
ثم سألوا عن دار آمنة.
Sai suka tambaya ina ne gidan sayyidar mu na Aminatu.
فطرقوا عليها الباب.
Suka kwankwasa ƙofa.
نعم، فبادت بالجواب.
Sai aka juro musu da jawabi.
فقالوا لها: نعم، أرنا هذا المولود.
Sai suka ce: Abin da ya kawo mu, ki nuna mana ɗan da kika haifa yana na Aminatu.
الذي نور الله به الوجود.
Wanda Ubangiji ya haskaka kasantattu da shi.
وشرف به الآباء والجدود.
Wanda Allah ya ɗaukaka iyaye da kakannu da shi.
فقالت:
Sai na da Aminatu ta ce:
لن أخرجه لكم.
Ba zan fito muku da shi ba.
فإني أخاف عليه من اليهود.
Ni ina jin tsoro daga sharrin Yahudawa.
فقالوا: نحن قد فارقنا في محبته أوطاننا.
Sai suka ce mata: Mu mun rabu da gidaddakinmu a cikin soyayyarsa.
وتركنا أدياننا.
Mu mun bar addinanmu da muke kayansa.
وأتعبنا أبداننا.
Mun gajiyar da jikunkunanmu.
لنرى جمال هذا الحبيب.
Dan mu ga jamala ta wannan babban masoyi.
الذي من قصده لا يكيب.
Wanda duk wanda ya fuskance shi ba zai taɓe ba.
فقالت:
Sai da Aminatu ta ce:
إن كان
Idan har abin da kuka faɗa haka yake,
ولا بد من رؤيته.
Babu makawa zan fito muku da shi don ku gan shi.
فأمحلوا.
Ku ɗan jirkinta.
واصبروا.
Ku yi haƙuri.
قليلا.
Ɗan kaɗan, ba a yi masa gaggawa annabi.
ولا تعجلوا.
Kar ku yi gaggawa, ba a masa gaggawa. Shi sarki ne, ku fadawa ne. Idan haka dole sai kun jirkinta, sai an masa haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai ya jira, shi kaɗai ne baya jira. Walau sabaru hatta takhruju ilayhim lakana khairan lahum. Ya kuma ka alkhairi ka yi haƙuri in ka doshi manzon Allah, domin shi annabi ba a masa gaggawa, yadda ya so za a yi, ba yadda ka so ba, sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wannan haka haka Maulana Musa Ali Harazimi iya ayat da ya ja min kenan. Wata rana mun je ziyara mun gaisa, na nemi ya mun zamani na ganin annabi, sai ya ja wannan ayar, ita kadai ya ja, bai kara cewa komai ba. Allah ƙara kusanta shi da annabi. Abin da yake ne annabi ba a masa gaggawa, kai dai kawai ka riƙe annabi da sannu komai zai yi, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ثم غابت ساعة.
Sannan na da Amina sai ta ɗan ɓoye na tsawon sa'a.
وقالت له: ادخلوا.
Sai ta ce musu: To ku shigo har ɗaki.
فلما دخلوا وفي البيت حصلوا.
Yayin da suka shiga, Suka sadu da ɗakin na na Aminatu.
رأوا أنوار الحبيب.
Sai suka ga hasaken nan na masoyi.
وذهلوا.
Nan sai suka yi ihu.
وكبروا.
Suka yi kabbara.
وهللوا.
Suka yi haidala.
ثم كشف عن وجهه الغطاء.
Sai suka yaye ɗan zanin nan da yake ciki, suka buɗe fuskar mai gida.
وأشرق نور ضيائه.
Sai suka ga hasken fuskar sai yana tashi.
وأداء.
Yana tashi.
ودلأ أمور نوره من وجهه.
Suka ga haske ya miƙe daga fuskarsa.
إلى السماء.
Ya tokare sammai.
فساهوا.
A nan sai suka yi shewa.
وكادوا أن يسأقوا.
Suka kusa su faɗi su suma.
ثم قبلوا أقدامه.
Daga nan sai suka sumbanci digadigan nan masu alfarma.
وأكبوا عليه.
Digadigan da suka yi taku ɗaya, amma mai tafiya in zai ta kama tafiya har ya mutu ba zai riski wannan takun ba, sallallahu alaihi wasallam. Taku ɗaya amma ya gaje da halittun Allah baki ɗaya. Ya ɗaga ƙafarsa Bai sauke ta ba sai akan al'arshi mai girma. Ya cire kafarsa, bai sauke ta ba sai a fadar Allah. Wannan da ɗalibai masu alfarma suka sumbance su, sun rabauta da rabo mafi girma. Ba wani rabo da ya kai wannan raba, ba wani rabo, babu wata ni'ima da ta kai ni'imar digadigan manzon Allah. Ni'imar aljanna gaba ɗaya ba ta kai ni'imar ganin annabi ba. Abin da malama suka tabbatar, in an haɗa ni'imar aljanna gaba ɗaya ba ta kai ni'imar ganin manzon Allah ba. Yau su bayan sun ga annabi sun sumbanci digadigan nan masu alfarma. Na'am.
نعم. وأسلموا على يديه.
Suka miƙa wuya suka musulunta a hannunsa.
ثم قالت.
Sai na da Amina ta ce musu: To ku yi gaggawa.
أسرعوا. نعم. فإن جده عبد المطلب
Domin kakansa sai da Abdul Muttalib
قلدني أمانة.
Ya ba ni wata amana.
أن أخفيه عن الناس.
Na ɓoye shi a bisa mutane.
نعم. وأكتم شأنه.
Na kuma rufe al'amarinsa.
فخرجوا من عند الحبيب.
Daga nasu kuma sai suka fito daga gurin babban masoyi.
وفي قلوبهم
A cikin zukatansu
من الشوق نار.
Akwai wata wuta ta shauƙi.
ولهيب.
Akwai wani garwashi na shauƙi.
ثم وضع عامر يده على قلبه.
Daga nan sai Amir ya ɗaura hannunsa a kan kirjinsa.
وقد غاب عن عقله.
A lokacin hankalinsa ya rabu da jikinsa.
ولبه.
Ko hankalinsa ya fita.
ثم صاح.
Daga nan sai ya yi ihu ya kunji.
وقال: ردوني إلى بيت آمنة.
Ya ce: Ku mai da ni gidan sai dana na Aminatu.
واسألوها أن تريني جماله.
Zan tambaye ta ta sake nuna mun wannan cikar jamala tasa.
الكفر.
In sake gani na biyu.
فرجعوا إلى المنزل.
Sai suka dawo gidan na Aminatu.
فلما رأوه بادر إليه.
Yayin da na
فلما رأوه
Yayin da suka ya gan shi
بادر إليه.
Sai ya juyo zuwa gare shi.
وأكب على قدميه.
Ya kifa a bisa digadigansa.
ثم شهق شهقة.
Daga nan sai ya shesheka shesheka.
ومات في شهقته.
Sai ya yi wafati a cikin wannan sheshekar tasa.
وأرسل الله بروحه.
Ubangiji ya yi gaggawa da ruhinsa.
إلى جنته.
Zuwa a gidan aljanna.
هذه والله أهوال المحبين.
Wallahi wannan shine halan da kai na masoya.
العاشقين.
Masu tsananin shauƙi.
وصفات الصادقين.
Shine siffa ta masu gaskiya.
ويا أيها اللبيب.
Ya na
ويا أيها اللبيب.
Ya kai ɗan uwa mai hankali.
اسمع صفات هذا الحبيب.
Ka ji siffa ko kuma ka ji daga cikin siffofin wannan masoyi.
الذي قد ملأ الكون عزا.
Wanda ya cika kasantattu da buwaya.
وجمالا.
Ya cika halittu da jamala.
وأدهى نوره في الآفاق.
Haskensa ya kasance a cikin sansani.
يتلألأ.
Yana tashi.
وكساه الإله.
Ubangiji ya tufata da shi.
من ملابس.
Daga tufafinsa.
نعم. فضله.
Daga tufafin falalarsa.
هيبة وجلالا.
Ya cika shi da haiba, ya cika shi da jalala.
وكفف عن أمته.
Ubangiji ya sauƙaƙa wa al'ummarsa albarkacinsa.
نعم. من الكروب.
Daga baƙin ciki.
أثقالا.
Da nauyace-nauyace.
نعم. وأدر.
Na'am, wa adaru.
نعم.
Da masifu masu afkuwa.
بمولده الأقطار.
Da kuma hasa da kuma aihuwar, saboda haihuwarsa wanda ya kasance a cikin haske da kuma ƙamshi.
وتعثر يمينا وشمالا.
Gabar da yamma ta gamsasa.
الحمد لله.
Alhamdulillah, mun gode Allah. To wannan shine kisar Amiru wanda ta faru ko kuma ta kasance ranar da aka haifi mai gida sallallahu alaihi wasallam. Kisa ce wanda take taba hankali, kuma kisa ce wanda ta ɗauki abubuwa da yawa. Yau gashi saboda tsananin shauƙinsa da manzon Allah ya yi wa fati takobi na san annabi, Shi ne ya shahidantar da shi, da haka ya samu wata ɗaukaka wanda mutanen da takwabin kafirai ya shahidantar da su ba su samu ba. Akwai bayan Allah wanda takwabin soyayya shi yake sanadinsu, wannan su ne suke samun mafi ɗaukakar daraja a gurin Allah. Dan ganin sansu da annabi zuciyarsu take bugawa suke barin duniya. Allah ya ba mu sirrinsu, kuma Allah ya sa san annabi shine sanadin da alfarman mai gida. To wannan shine kisa. Yanzu za mu shiga littafinmu na maulanmu Shehu mai ishiriniya, shine asalin usuli, kafin mu shiga diwani, sannan kuma sai mu dawo littafin nan na na'am insha Allah. Na bismillah.
Sai gari ya waye. Daɗa ma annabi.